Riƙa bi kana shafe ta, kana shafe ta, kana shafe ko ina ɗinta da yake jikinta completely. Bayan kayi nan, idan ka zo saman nan, zaka ga ta fara saki. Kana taɓa, kana dai kamar ka taɓa cikinta, kamar yadda na faɗa, ƙasan cibiyarta, zaka ga ta fara saduda. Bayan nan, in ka gama taɓa ƙasan nononta, in ka ga ta fara saduda, sai ka ƙara rungumo ta a jikinka a hankula. Nan idan ka ga ta yi shiru da kalaman, kai ma ka yi shiru, ka cire, ka daina ma mata wani hira, ka cire kalaman kawai, kai abin da yake gabanka cikin nutsuwa. Sai ka ja zip ɗinta ka zuƙe a hankali. Idan ka zuƙe, sai ka rungumo ta haka, ka zo ta bayanka ka sa wuyanka ta bayanta haka, sai ka zuge zip ɗin. Idan ka zuge zip ɗin, sai ka ɓalla bra ɗin da yake jikinta, whether ta sa bra, whether ko bata sa ba, sai ka ɓalla bra ɗin. Idan ka ɓalla bra ɗin da yake bayanta, a take zaka ji ta ji wani shock haka. To cire rigan kuma zaka
cire shi, zaka cire shi ne cikin fasali da yanayi yadda ya dace ka cire shi, yadda zata ji shock a jikinta. Ita mace ka san tana son abunda zaka mata ta ji daɗi. Duka fa ina bayani ne akan yadda za ku yi wa matan ku romancing sosai, don maza da yawa basu san ya za su riƙa yi wa mazan su romancing ba. To wannan shine sirrin ma'aurata da ake faɗi kullum. To idan ka zo ka mata romancing ɗin nan, dole ne zata yadda ta baka kai ka ci ta yadda kake so. To ya kamata a ce mun san wa'innan yanayin, kuma mun san ya ake yin sa, kuma sannan mu riƙa ganewa, muna sanin kowane tips da ya dace mu riƙa yi wa mata, suna barin mu muna yi abubuwan da ya dace. To idan ka zo ka zuge zip ɗin nan, idan bayan ka zuge zip ɗin kamar yadda na faɗa, ka zo ka cire rigan nan, sai ka rungumo ta a jikinka da kyau. Bayan ka rungumo ta a jikinka da kyau, sai ka sakar mata numfashi ta wajen wuyarta haka. Idan ka sakar mata numfashi, sai ka ɗauko fuskanka, misali ka haɗa da nata, ka rungumo ta kusa da kai sosai, kar ka yadda ka sake ta, don a lokacin in ka sake ta zata iya canja shawari. So idan ka matso da ita sosai, sai ka fara kissing ɗinta, kana shan bakinta, sannan ɗayan hannunka kuma ka tabbatar da cewa yana rungume da ita ta baya haka, kana kame da ita ta baya. Sannan in kana fara kissing ɗinta haka a hankali, sannan sai ka zo ka ɗauko hannayenka duka, zaka ga ta fara saduda sosai, saboda ta fara karɓar saƙon da kake aika mata, wato na sumbata da kake mata. Bayan haka, sai ka samu waje ka kwantar da ita. Idan ka kwantar da ita, ko kuma idan baka ma kwantar da ita ba, ko da ma tana tsaye ɗin, zaka iya ka yi abun nan, zaka iya ka fara wasa da nonuwanta a hankali, kana ɗan shafa su, ka matso da ita sosai, kada ka ma fara taɓa wajen da gindinta yake ko kuma wani abu, kai kan dai kayi wannan tukunna. Kana matso da ita, kana matso, kana shafa mata nonon nan sosai da sosai, kana wasa da shi, kana shafawa, kana wasa da shi. Sannan zaka ga ta fara, idan ka ga sauyi yanayinta ya sauya misali, sai ka matso da ka ɗauko ta ka sa ta akan gado. Bayan ka sa ta akan gado, nan ne zaka mata wasa na ainihi. To whether skirt ne a jikinta ko kuma zani ne, nan sai ka kunce ta, ka cire ta, ka raba ta da duk kayan da yake jikinta gabaki ɗaya complete. Lokacin da ka kwantar da ita, sauri zaka yi a lokacin, saboda zata iya jin wani iri ko ta fasa. To sai ka kwanta a jikinta. Idan ka kwanta a jikinta, sai ka fara aika mata saƙonni masu kyau. Sannan kuma ana son ka sakar mata jiki yadda ya dace, ka gane? Duk abunda zaka yi a lokacin, ka sakar mata jiki yadda zata ji abun, eh tabbas kai da ita ne, kuma tana jin daɗin sa. To maza da yawa ya kamata a ce abubuwan da ya kamata kullum a ce ana koyar muku, kuna fahimta kuma kukan gane me ake nufi a nan gurin. Ana nufin ne yadda zaka sa matarka cikin nishaɗi, sannan ka kusance ta, ma'ana kayi romancing ɗinta yadda ya dace, har ma ka kasance ka kusance ta. To wannan bayanin da ake yi kenan. Bayan ka mata nan, ana son namiji ko da ba za ka tsotsi gabar matanka ba, abunda zaka yi shine zaka yi wasa da shi. An fi son kayi wasa da shi sosai. Idan ka buɗa shi, kayi wasa da shi. Ita macen kuma an fi son gaskiya ki riƙa tsaftace wurin, don idan babu tsafta, duk sanda namiji ya buɗe zai ji babu daɗi. To amma idan kika tsaftace shi, tabbas zai so abun sosai da sosai, kuma ba zai ma ji ƙyashin sa bakin sa ba. To dole ne idan kina son ki ji daɗi kema uwar gida, a riƙa tsaftace wurin nan da kyau sosai da sosai, saboda yana da matuƙar inganci, yakan ƙara danƙon soyayya da ma sauransu. Sannan shine matuƙar wuri da za a taɓa namiji ko mace ta ji nishaɗi sosai fiye da yadda take tunani, har ma ta ji zata iya sumewa. To kai kuma kafin ka fara cinta, ka tabbatar da cewa idan kayi romancing ɗinta sosai, sai ka tabbatar da cewa Ka ga gindin nan nata ya jika, ka tabbatar ya jika yanzu kan yayi komai da komai, sannan sai ka fara wasa ta waist ɗinta, kana shafo cibiyarta, kana mata waye waye, zaka ji ta fara nishin daɗi. Zaka ji ma ana maka wani kirari da baka taɓa tsammani ba. To nan zaka ji tana nishin daɗi, tana nishin daɗi. Nan zaka ci gaba da mata, ka mata wasa sosai, kai ma ka tabbatar fa sai ka ji sosai. Yanzu fa dole ne kawai zaka ji burarka tana harbawa, yanzu kawai dai lokaci ne da ya dace, tana buƙatan gindi. To ita ma sai ka mata wannan wasan sosai, sai ta gama sake maka jiki, ta buɗe komai, tana buƙata. Kai ma ka tabbatar da cewa tana buƙata, babu abunda take buƙata fiye da bura yanzu. To abunda zaka yi kenan, kuma haka ba zai sa ku gajiya ba. Kuma an fi son ne idan ka zo ka ci mace, ka ci mace, ya kamata a ce ko da kayi wasa sosai, idan ka ga releasing ɗinka zai kawo, sai ka maida shi, saboda shi ma yana ƙara jin daɗi, yana ƙara gamsuwa sosai da sosai. Ita mace kuma an fi son ko da ta kawo, kaga ita bata da matsala, dama an fi son ma ta riga ka kawo, don idan ka riga ta kawowa shi ma wani raini ne kuma na daban da wulaƙanci. So ya kamata a ce kuna ɗaukan wannan, sannan kuma ka riƙa juya ta style style, shi ma yana kan sa namiji ya daɗe, yana ƙara daɗewa. Ka juya mace nan, ka sake juya ta nan, amma kace zaka mata ci ɗaya, ka ci ta gu ɗaya, ka ci ta gu ɗaya a lokaci guda, idan kuka gama shikenan. To amma idan kana juya ta, kana juya ta, to zaka ga abun zai zo maka da sauƙi, ba zaka kawo da wuri ba, ba zaka kawo da wuri ba, don zai kawo maka sauƙin wannan rashin kawowa da wuri ɗin. To ya kamata a ce kuna gane wannan kuma kuna fahimtar sa sosai. To ita mace abunda tafi buƙata kenan, ka mata wannan wasanni. Wallahi mace ko da ita mecece, idan tace ko da bata buƙatan ka sadu da ita, idan ka mata irin wannan wasannin, to dole ne zata saduda. So kada ku manta ku riƙa danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a duk sanda muka ɗora. Muna godiya sosai.